Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Har wa yau muna tare da Alhaji Bashir Isa Mera, Yariman Mera, ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi kuma jagaban Augi. Ranka daɗe, yau kuma da wani sako aka zo ma al'ummar jihar Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna Allah subhanahu wata'ala godiya da sake ba mu dama ma kasance a cikin wannan lokaci. Ala kulli halin, Malam Abdurrahman, kullum muka shiga kafar yada labarai ba abin da muke faɗi sai ayyuka na alheri na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma muna ƙara jaddada godiyar mu gare shi, domin Allah subhanahu wata'ala idan ya yi ma ni'ima ka gode, ƙara maka ya kai. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga ayyuka na alheri da yake baza ma al'ummar jihar Kebbi. Yau, Malam Abdulrahman, alama ce ta alkawali da ta bayyana ƙiri-ƙiri da muka sha faɗa, koke da mai girma gwamnan jihar Kebbi da damuwa da ya samu kansa kasancewa hanyar can ta Koko zuwa Dabai Mahuta, wadda tashi daga garin Koko har zuwa Dabai, wadda duk inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je yana kokawa akan wannan aikin da aka bada tun 2001, amma ba a yi kilomita 5 ba. Gwamna ya sha faɗa bai san mi al'ummar ƙasar Zuru zai iya saka musu da alheri ba bisa ga goyon baya, bisa ga biyayya, bisa ga sadaukarwa, bisa ga ɗa'a da suke wa wannan gwamnati, bayan ya yi ƙoƙari ya amsa wannan aiki ga gwamnatin tarayya, ya miƙa shi ga gwamnatin jiha domin ya yi shi. Allah cikin iko ne, mai girma gwamna ya shiga ya fita, ya samu gwamnatin tarayya yau ta turo kwamiti. A jiya sun shigo jihar Kebbi daga federal government, an tura injiniyoyi sun haɗu da kwamishinoninmu waɗanda suka samu tarbo daga kakakin majalisar dokoki na jihar Kebbi. An je garin Koko da kwamishinoni da kwamishinan ayyuka da tawaga ta gwamnatin tarayya domin duba yiwuwar wannan aikin, domin a hannanta shiga gwamnatin jihar Kebbi, domin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cika buri ne na hidda mutanen ƙasar Zuru da Kebbi gaba ɗaya daga cikin kunci. To alhamdulillahi, duk abin da ka ɗauko na alheri, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama maka. To ranar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo, yau shekara ɗaya gare mu da rabi da kafar wannan gwamnati, ayyuka ne babu kama hannun yaro. Ya je Zuru wurin Afola gabanmu, ya ƙara jaddadawa mai martaba sarkin Zuru in Allah ya yarda bai da wani abu gaba ne wanda ya wuce ga yayi wannan hanya, kuma ya samu makama, domin da duk inda ya kulla abi a walwale, duk inda ya kulla abi a walwale, ko mafi yawa wasu daga manya 'yan cikin wannan yanki, 'yan cikin yankin Zuru, su ne ba su yi abu. Yau Allah cikin iko ne ya kaddari mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya kama masa saboda kyakkyawan niyyarsa. Gwamnatin tarayya ta aminta har ta turo kwamiti tun 2001, Mala Abdulrahman, da aka bada aikin nan ba a wuce yin kilomita 5 ba, an kwashe kayan aiki, babu wani bako ko wani injiniya ko wani wanda ya dawo wurin nan. Amma jiya Allah cikin iko ne ya kaddari injiniyoyi daga gwamnatin tarayya sun shigo, injiniyoyi daga gwamnatin jihar Kebbi, an haɗa haɗin gwiwa an je an duba aiki. Kakakin majalisar dokoki na jihar Kebbi ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da wasu kwamishinoni waɗanda a 'yan wannan yankin. An wakilci mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an duba aikin nan kuma sun gama auna aunansa, kuma muna da tabbaci da an maida ma gwamnatin tarayya report, in Allah yadda za a hanna ta aikin nan ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu domin ya ci gaba da wannan aiki. Muna taya mutanen ƙasar Zuru murna daga hita cikin kunci na rayuwa da shiga daga hita cikin yanayi na hanya da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kai ƙarshen ta. To ranar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kebbi, bai iya kwana, bai iya bacci, yana dubin mugun yanayi da mutanen ƙasar Zuru suke ciki na rashin hanya. To in Allah da lokaci ya zo ƙarshe, Allah ya kama masa saboda yana da kyakkyawan. Wato Malam Abdulrahman, gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi. Abinda ni sha faɗa, babu gehen da bai taɓo ba.
Na raya birane, na raya karkara, hanyoyi, gine-ginen asibitoci, makarantun ne, noma, lafiya, babu ta inda bai taɓo ba. Tare da ku muka je ƙaramar hukumar mulki ta Suru, aka raba injimin muka na noman rani masu unhwani da hasken rana. Abinda gwamnan jihar Kebbi ya fara yi a tahowa taki ya raba kyauta ga manoman jihar Kebbi, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yin haka ba. Ya so abinci ya raba kyauta ga al'ummar jihar Kebbi, wanda a tarihi ba a taɓa yin haka ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yanzu haka ya kafa kwamiti na ci gaba da ba marayu tallafi masu ƙaramin ƙarfi na naira nan 100,000 100, wanda bai da 2,000 cikin akawun ɗaya ga 100,000 cikin akawun ɗinsa. Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi da alheri, Allah ya biya sa dukkan bukatocinsa. Kawai ya taɓa kowane ɓangare. A kwanan baya mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ziyarci gidan talabijin na Kebbi TV, ya ziyarci gidan talabijin na Kebbi Radio, kuma ya ba da aikinsu cikin wata 2. Yau magana gada nake, Malam Abdulrahman, duk Najeriya babu gidan rediyon da gidan rediyon jihar Kebbi kayan aiki. An yi gine-gine, an so kayayyaki na zamani, an dasa, sun fara aiki, godiya ɗaya suke yi. In ka je gidan TV ɗinmu na jihar Kebbi, Kebbi Television, halin da ake ciki a yau, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi musu abin da tun jihar Kebbi ba a yi musu ba. Domin duk abin da suka zayyana wanda za a kawo wa na'urorin da za a kawo don a ƙara ƙawata wannan gidan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi alkawali kuma ya cika shi. Kuma magana gada nake yi da kai, jiya jiya mai girma kwamishina na watsa labarai Alhaji Yakubu Muhammad Birnin Kebbi ya tabbatar mana da cewa har da na'urorin da ba su tunanin a kawo a jihar Kebbi, yau gidan talabijin, gidan rediyo na jihar Kebbi yana da su. Don haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga duk abin da ya saka ne ko duk abin da ya ce zai yi abun a zo a gani, abin da al'umma za su daɗe suna amfani da shi, abin da da wuya a samu ko mai kama da shi. Muna godiya akan wannan. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna godiya gare ka bisa ga kammala aikin sakatariyar da kai, wadda tun mai girma gwamnan jihar Kebbi tsohon gwamnan Sa'idu Usman na samu ɗakin gari assasa ta, gwamna Atiku Bagudu ya zo ya nashi ƙoƙari. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya bisa ga kammala aikin sakatariyar da kai ta jihar Kebbi, wadda ake tunanin ba ya yiwuwa, to kaya har ka gama. Muna fatar Allah ya nuna muna ka gayyato shugaban ƙasar tarayyar Najeriya domin ya taho ya buɗe wannan sakatariya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya akan raya muna birni na jihar Kebbi da kai da hanyoyi na more rayuwa da wuta ta sola, kame da birninmu tamkar kowane birni a arewacin Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna godiya bisa ga ƙoƙarin da kake yi na farfado da al'adu na uwaye da kakanni, domin mi a rigata da ake yi ya wuri, wanda a tarihi an mamanta da wani bikin rigata fiye da shekaru ɗaruruwa a baya. Mai girma gwamnan Kebbi, ka dawo ma Yawurawa da al'adarsu da bukukuwansu, Allah ya saka maka da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya bisa ga dawowa da bikin al'adun gargajiya na masarautar Zuru, wanda mai girma sarkin Zuru Dr. Muhammadu Sami Gomo ya faɗa a tarihin Afola da ake yi na ƙasar Zuru, ba a taɓa yin Afola wanda ya ƙayatar, ya burge, ya ɗau hankalin jama'a irin wanda aka yi a lokacin ka ba. Allah ya saka maka da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya bisa ga gudunmawa da kake ba addinin Musulunci. Kebbi ƙasa ce ta Malam Abdullahi Gwandu inda ya rayuwa. Ko da ka zo ba ma'aikata addinin Musulunci, ka kirkiro da ma'aikata addinin Musulunci, ka gyara mana masallacin Malam Abdullahi Gwandu, wanda wannan masallacin gyaran da aka yi masa, mai girma gwamna, muna da yaƙini da tabbacin ko Central Mosque na Abuja sai dai ya gwada mai zama birnin tarayya, amma ba kyawu ba da kyalkyali da shawa da kuma zama modern masallaci na zamani. Allah ya saka maka da alheri. Kuma su kansu al'ummar masarautar Gwandu, mai girma gwamna, suna godiya domin ka dawo musu da bikinsu na al'adu na kaka da kakanni wanda ake yi na sharo na al'adun gargajiya na masarautar Gwandu, wanda har na ga mai girma sarkin Gwandu da kai ne ya kaddamar da kwamiti da wannan bikin ƙarƙashin uban ƙasar Bargu Alhaji Mustapha Kawoji. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, uwa uba, muna godiya bisa ga gagarumin bikin kamun kifi na duniya, biki mahi girma a nahiyar Afirka wanda ka dawo da shi, kuma biki ne wanda da yadda Allah za a ƙawata shi, za a yi bikin da ba a taɓa yi ba.
A Argungu International Fishing and Cultural Festival. Wayannan abubuwan, mai girma gwamna, mun san ka nuna kai masani ne na tattalin arziki, domin duk bukukuwan ga babu bikin da baya iya kawo ma Najeriya da jihar Kebbi kuɗin shiga, babu bikin da ba zai kawo ma ƙasa alheri ba. Duka za su shigo da alheri, baƙi za su shigo, 'yan buɗe yawo ido. Don haka muna godiya akan wannan. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah subhanahu wataala ya maka jagora, Allah ya jagoranka, Allah ya riko da hannayenka. Muna godiya ga uwayenmu matan mai girma gwamna, kawar Hajiya Nasare mamanmu da Hajiya Nafisa, bisa ayyuka na more rayuwa da suke wa matan jihar Kebbi, wanda nan gaba in Allah da za mu yi program mai ɗauke da taken matan gwamna, kuma da ayyukan alheri da suke yi. Su ma Allah ya saka musu da alheri. Muna da yaƙinin tabbacin zaran kana tare da mutumin ƙwarai, zaka zama na ƙwarai. Matan mai girma gwamna suna ƙoƙari ga al'ummar jihar Kebbi, irin gudunmuwar da mai girma gwamna ke bai suna kokoya da shi. Muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kebbi, 'ya'yan mai girma gwamna waɗanda Allah subhanahu wataala ya kawo a matsayin abokan aiki nashi, to su yi koyi da halayensa, domin mi gwamnatin mai girma gwamna gwamnatin aiki ce, gwamnatin mai girma gwamna gwamnatin alheri ce, gwamnatin mai girma gwamna gwamnatin walwala ce. Muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kebbi su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna kira ga 'yan majalisar dokoki na jihar Kebbi da su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna kira ga kwamishinonin jihar Kebbi da su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Alhaji, duk bayan hoɗan ga ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi, yana ba 'yan majalisa constituency project kuɗaɗe na ayyuka su je a ƙauyukansu suna ayyuka. Don haka muna fatar mai girma gwamna, Allah subhanahu wata'ala ya nuna muna an dawo karo na biyu a 2027, kaga irin sakayya da al'ummar jihar Kebbi ke yi maka. Ba mu barin miƙa godiya gare ka bisa ga ayyuka na alheri da ka tsara za ka yi a masarautar Argungun jihar Kebbi, musamman cikin garin Argungu, wanda ka shirye mai da muna Argungun mu Small London, ka ɗauko hanyoyi na zamani ka ba da ai Argungu, wutar lantarki, interlock duk a cikin garin Argungu. Kuma mun san a shirye kake ka je a karkara, domin ka fara, muna gani ka gina muna makaranta a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ka sabunta wasu, akwai mega school a Argungu da duk faɗin jihar Kebbi. Malam Abdulrahman, babu inda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu aikinsa bai kai ba. Don haka ko makau ne adawa mutum ke yi, ko kai ne hasirin iza hasada a jihar Kebbi, ka san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi aiki. Ko makaho ya lalaba ya san gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda babu irinsa a tarayyar Najeriya. Na faɗa, Malam Abdulrahman, gwamnoni 36, babu gwamnan da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu aiki, domin babu gehen da bai taɓo ba. Ya taɓa gehen noma, ya taɓa gehen lahiya, ya taɓa gehen transport. Yau ga tashar mu nan, ya mai da tashar birnin Kebbi duk tashar motar da an Najeriya, Alhaji, babu irinta. Don haka muna godiya ga mai girma gwamna. Ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi, in Allah ya yarda za mu ci gaba da zayyana su, kuma za mu ci gaba da faɗa su, kuma ba za mu bari ba, ba da ya samu ba. Muna godewa ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bashi kuzari da ƙarfin gwiwa na ci gaba da al'ummar jihar Kebbi aiki. Yanzu haka a ƙaramar hukumar mulki ta Augi mun gina sabon sakatariyar jam'iyya wadda muna nan da shirin buɗa ta, kuma mun raɗa mata suna Kauran Gwandu House. Kuma in Allah da Abdulrahman, mun ƙara kashi 80 kai kashi 95 cikin 100 na aikin wannan secretariat, wadda muna kyauta zaton nan gaba kaɗan da amincewar jam'iyya ta jiha da amincewar gwamnatin jihar Kebbi za a je a buɗe wannan secretariat ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Muna godiya. Don haka sai wani jiko idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Muna taya mutanen ƙasar Zuru murna bisa ga wannan alherin da ya same su da jihar Kebbi gaba ɗaya, domin ƙasar Zuru ƙasa ce wadda ke ba kusan yankin arewa da Najeriya da Niger abinci, gehen dawa, masara. To wannan hanya ta lalace. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, in Allah da mun sai yanzu zai samu kwana ya kwanta ya runtsa da idanunsa, domin Allah ya cika mai ɗaya daga cikin buri ne na wannan abun. Dama mun san mai girma gwamna yana da wannan burin. Mai girma gwamna ya damu da mutanen ƙasar Zuru cikin yanayin da suke. Mai girma gwamna ba ya iya bacci, mai girma gwamna ya shiga damuwa. To Allah ya hishe shi, Allah ya kama mishi. Yau mai girma gwamna ya kai ƙarshe, ko muna kyautata zato cikin satin nan idan gwamnatin tarayya ta miƙa aikin nan ga mai girma gwamna, zai ci gaba da wannan aiki. Don haka mai girma gwamna, Allah ya ƙara taya ka, Allah ya ƙara baka ikon ci gaba da kwatanta ayyuka na alheri ga al'ummar jihar Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.